Za mu fara da ƙasar Japan, inda Firaministan ƙasar Shinzo Abe ya ɗage dokar ta ɓaci a lardunan ƙasar 39, dokar wacce aka sanya a dalilin ɓarkewar annobar coronavirus. Daga nan sai ƙasar Philippines, wadda mahaukaciyar guguwa ta afkawa tsakiyar ƙasar tare da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Dubban mutane ne aka kwashe. Sai Afghanistan, inda wata babbar mota makil da bama-bamai ta tarwatse a kusa da wata kotu da ke birnin Gardez, wanda ta yi sanadiyar mutuwar mutum biyar. A Switzerland kuwa, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da gwamnati da jami'an lafiya da su gaggauta ba da agaji ga mutane da suka shiga cikin ɗimuwa. Sai mu karkare da ƙasar Burundi, inda gwamnatin ƙasar ta kori shugaban hukumar lafiya ta duniya a ƙasar da masu taimaka mishi uku, ba bayar da wani ƙarin bayani ba.